Sha wannan madaran daɗin. Wayyo Allah na, Jaduwa, dole ki aure ni. Wayyo daɗi. Oh, ah, babu ruwana. Ah, Yaya Jalit, ka daina, na fara jin zafi, please Yaya Jalit. Zan kai, babu ruwana fa. Dan Allah ka daina. Magana take sanyi amma bakinta na bala'in rawa. Shi kam Yaya Jalit baya jin ihunta, kawai zuba mata sau zuba mata to shi kam Yaya Jalit baya jin ihunta, so yake kawai ya zuba mata. Sai da ya ci kwikwiye ta, ya cakuɗe ta sosai, sannan ya matsa gefe yana mai da numfashi sama-sama. Ina ma yanzu zan shige ta. Matsawa Jaduwa ta yi can ƙarshen bed ɗin tana matse hawaye, don sai yanzu za ta ji wannan irin zafin. Jawo ta yayi jikin shi ya rungume ta yana mai da numfashi. Ture shi ta fara yi tana cewa, "Ni ka bar ni please, wallahi Yayi Jalit kai mugu ne, sai ka yi ta mun da zafi." Sake jawo ta jikin shi yayi yana kissing ɗinta. Ba su fa minti 30 a haka ba sannan ya tashi ya ɗauke ta ya shigar da ita toilet, ya haɗa musu ruwan wanka. Daman sun saba, in dai ya gama abin da zai yi da ita bai jin wani kunya, a tare za su shiga toilet su yi wanka. Ita ma ta saba, shi yasa bata ji wani abu ba. Sai da ya gama dukkan abin da zai yi da ita a toilet ɗin, ya gama jakulanta da lakudanta, sannan ya haɗa, sannan ya naɗo ta a tawul ya fito da ita. Kayanta ya mayar mata, sannan ya kama mata hannu suka fito mayar da ita ɗakin su. Duk sauran yaran sun yi bacci. Kwantar da ita yayi ya rufa mata bargo, sannan ya yi kissing ɗin kanta ya fita. Bacci mai nauyi ya ɗauke ta, don daman tun ɗazu take jin shi. Shi ma yana komawa ɗaki baccin ya kwashe shi. Ummi kuwa tun wajen 9 na dare ta yi bacci, babu ruwanta da duba ko ya lafiyan yaranta yake. Gwara ma Amir da Amira da su take kwana, zuwa suke yi su makale mata har bacci ya kwashe su tare. Shi yasa duk raba daren da Jaduwa take a gun Jalit bata sani ba. Mami ma haka, tana shiga ɗaki baccinta ta kwanta, don ko shigowan Abbi bata ji ba, sai tashinta da yayi ta bashi abinci ta koma. Washe gari duk yaran gidan masu zuwa makaranta sun tafi sun shirya. Ummi da Ammi ma duk kowa ya yi shirin shi na zuwa aiki. Shi ma Yaya Jalit haka ya yi shirin shi na tafiya aiki, da yake yana aikin banki. A gurguje duk suka yi break sannan suka fara tafiya. Ummi ta riga kowa fita, lokacin bus ɗin da take zuwa ɗaukan su Amira da Amir ta zo, su ma suka tafi. Jaduwa da Samha class ɗin su ɗaya, SS3. Yaya Jalit ne ke kai su, daga nan ya wuce gun aikin shi. Sai Muhibba da ke SS1, ita bus ne ke zuwa ya ɗauke ta. Suna gama break a tare suka fita da shi, suka shiga mota, ba wanda ya ce ma wani uffa. Gwara ma Samha ta gaishe shi, ita kam Jaduwa kanta na ƙasa har suka isa makaranta. Suka yi fakin duk suka fita. Glass ɗin motan ya ja ya fara kissing ɗin Jaduwa, sai da ta haɗare sannan ta juya. Ya juyo ya kalle ta. Ta ƙara matsawa daidai window motar kanta, ta matsa daidai window wajen windon motar, kanta na ƙasa. Kuɗi ya fito da shi ya miƙa mata ya ce, "Gashi ki ba Sera wanke, ki riƙe sauran." Kallon kuɗin ta yi tana jin wani mugun haushin shi da kuɗin, sannan ta ce, "An ba mu kuɗin break ai." "Na sani, wannan na wani daban ne, ki ƙara." Kafin ya ƙarasa abin da zai ce har ta juya ta yi tafiyanta. Da ido ya bi ta sai da ta shige gate ɗin makarantar nasu, sannan ya dawo da idon shi kan sitiyarin motar. Yana jin wani irin zafi a zuciyan shi, wato don yana neman wani abu a gurinta shine za ta fara kawo mai shika-shikan iskanci ko? To zai yi maganin ta ne. Kun ji fadan Allah. A matuƙar zuciya ya ja mota ya bar gurin, zuciyar shi na mutu irin suya.
Shi yanzu ya tsani raini kwata-kwata, baya son a raina shi. Shi yasa baya sakan ma ƙannan shi fuska ko kaɗan. Ita ma Jaduwa sai yana so ta biya mai buƙata yake sakan mata fuska, shi ma ba wasa ɗin yake da ita ba. Yana isa bank ɗin ya fito ya shiga wajen aiki ofis ɗin shi, ko gaisawa da mutanen da suka gun bai yi ba saboda tunanin abin da Jaduwa ta yi mai. Wani tunani ne ya zo mai a zuciya, ya kamata fa yanzu ya ɗanɗana zumar Jaduwa, saboda jiya ba ƙaramin cakuɗa mai lissafi ta yi ba. Wata zuciya ce ta ce mai, Jaduwa za ta ɗauke ka kuwa? Anya ba za ka fita daga harkan yarinyar nan ba? Ƙaramin tsaki ya ja ya ce ma kanshi, dole na ɗanɗana Jaduwa ko ba zan aure ta ba, sabida ni na fara saninta, a kaina ta fara sanin namiji, ya zama dole kuwa ta san gaba ɗaya, ta san ni gaba ɗaya. To amma idan iyayenmu suka gane fa? Shine tambayar da zuciyar shi ta mai. Daga kafaɗin shi yayi irin ko a jikin shi ɗin nan, ya buɗe laptop ɗin shi da ke gaban shi ya fara aiki. Ƙarfe 1 daidai gaba ɗayansu suka dawo gida daga makaranta. Jaduwa da Sara da Muhibba ɗakin su ɗaya, sai twins kuma ɗakin su daban. Wanka kowannen su ya shiga, yayin da Jaduwa ta gama shirinta ta tafi ɗakin su twins shirya su ta musu wanka, sannan ta riƙo hannunsu zuwa dining. Don ta san lokacin masu aiki sun gama haɗa musu komai da suke buƙata na cin abinci. Zaunar da su ta yi akan kujera dining, sannan ta zuba musu abinci, ita ma ta zuba suka fara ci. Su ma haka Sara ta Muhibba suka haɗu gaba ɗaya suna ci. Bayan sun gama kowa ya tashi ya wuce ɗakin shi, dan ba makarantar Islamiyya suke zuwa ba, sai dai a zo gida a koya musu. Shi ma mai da hankali ne zai iya yi. Shi ma karatun sai wanda ya mai da hankali zai iya yi. In baka ga dama ba, ba zuwa za kai ba, kuma ba wanda zai damu dan baka je ba. Su dai iyayensu ka je boko shine damuwansu. Tasa ƙananan yaran sai ta fara koya musu homework ɗinsu da aka yi musu lokacin sallah yayi. Duk ta tashe su suka yi sallah. Wajen 4 na yamma Yaya Jalis ya shigo a matuƙan gajiye. Part ɗin shi ya wuce, ya yi wanka ya shirya cikin ƙananan kaya. Ya yi kyau sosai, fuskan nan nashi kamar na Larabawa, don ya yi bala'in kyau. Inda ya bar Jaduwa gaba ɗaya ma yaran gidan. Okay. Fuskan nan nashi kamar na Larabawa, don ba inda ya bar Jaduwa gaba ɗaya yaran gidan kamar su ɗaya. Twins ne kawai suka kama da baban. Su kuma saura suka biyo Ummi. Babban falon gidan suka shiga baki ɗaya daga cikin masu aiki. Aka haɗa mai abinci, zaunawa ya yi akan ɗaya daga cikin kujerun falon yana danna waya. Abincinta ta jera mai a ƙaramin tebul ɗin da ke falon. Jawo tebul ɗin ya yi ya buɗe plate ɗin. Ƙamshin abincin ya bugi hancin shi. Fried rice ne wanda ya sha vegetable. Ga anta da ya wadatu da nama. Cokali ya saka ya fara ci, sai da ya ci ya ƙoshi sannan ya tashi ya wuce part ɗin shi. Kiran Jaduwa ya fara yi a waya, yanzu kawai ya ji yana buƙatan ta a kusa da shi. Tana ganin wayan na ƙara ta yi banza da ita, ta kifa kanta ta ci gaba da karatunta da take yi. Sai da ya yi mata miss call kusan guda uku bata ɗauka ba. Haushi ne ya kama shi, ya tashi ya fita daga gidan gaba ɗaya. Yana tunanin yadda zai mata in ya kama ta. Domin ya lura gaba ɗaya ba za ta daina wannan iskancin da yake mata ba. Waiwaye aka ce adon tafiya. Alhaji Ahmad Dukko Bafulatani ne na asali, mazaunin Kaduna. A unguwar Nasarawa, duk faɗin Kaduna State an san shi sabida babba ne, babban ɗan kasuwa ne.
Yana da mata ɗaya, Hajara Saratu, sannan yana da yara uku, maza biyu, mace ɗaya. Alhaji Aminu shine babba, sai Hajiya Amina, sai autansu Alhaji Hassan. 'Yan biyu ne, ɗayan ya rasu. Sun ba ma 'ya'yayensu tarbiyya sosai har Alhaji Aminu ya girma, ya yi su aure, ya samu mace aka ɗaura musu aure, Hajiya Maryam kenan. Ita ma 'yar manya ce, dan sai da aka yi da wajewa cewa zai bata ta ci gaba da karatunta, ya ce ya yarda. Da yake shi ma kasuwanci yake yi, to ya amshe su sosai. Business yake yi sosai kuma Allah ya dafa masa har Allah ya buɗe mai yayi gida a Abuja. Suka koma gaba ɗaya Abuja har Alhaji Hassan da lokacin karatu yake bai gama ba. Amina ƙanwar shi, ita ma abokin shi ya nuna yana son ta. Ba ɗan wani dogon lokaci ba aka fara maganan aure, aka ɗaura musu aure. Bayan ɗan wani lokaci Alhaji Hassan ya kammala karatun shi har ya samu aiki a nan Abuja. Nan babansu fa ya fara mishi maganan aure, ya nuna ba shi da wacce yake so sai Hajiya Saratu. Ta ce za ta naima mishi yarinya ƙawar Hajiya Saratu, ta je ta samu ƙanwarta da magana, tana so su haɗa 'ya'yayensu aure. Hassan da Hafsa murna suka yi sosai, ƙanwarta ta yi farin ciki. Aka fara maganan aure akan ita ma zai barta ta ci gaba da karatunta. Ranar Juma'a kuwa aka ɗaura auren Hassan da Hafsa. Direct Abuja aka wuce da Hajiya Maryam, ba ƙaramin murna ta yi ba ganin ta samu 'yar uwa, don duk girman gidan ita ɗaya ne. Sai yanzu da aka kawo matar Alhaji Hassan, Hafsat kenan. Lokacin Hajiya Maryam ta haifi Jalit har ya yi shekara 5. Suna zaune lafiya da Hafsa, ba ƙaramin so Hafsa ke ma Jalit ba. Komai ya dawo hannunta nashi, kamar ita ce mahaifiyan shi. Hajiya Maryam da yake tana da kawaici, gaba ɗaya ta cire kanta a sha'anin su Hafsat. Ta dawo ita ke mai komai, ya shaƙu da ita sosai. Yana da shekara 7 Hajiya Hafsat da Hajiya Maryam suka samu ciki, kowaccensu tana laulayi na cikinta har Allah ya sauke su lafiya, suka samu 'ya'ya mata. Alhaji Hassan ba ƙaramin murna yayi ba, sosai yake nuna ma yarinyan kulawa wanda aka sa mata suna mahaifiyar Hafsat, ƙanwar Hafsat ake kiranta da Jaduwa, shine kowa yake kiranta da shi. Yarinyan Hajiya Maryam kuma aka saka mata sunan mahaifiyar su Alhaji Aminu, Saratu, suna ce mata Sara. Kowa ya fara rainon yar shi cikin kwanciyar hankali. Har lokacin kuma Hajiya Hafsat na zuwa makaranta, tana bar mai aiki Jaduwa. Hajiya Maryam kuma ta fara aiki a university, tana lecture, amma ita da 'yarta take tafiya. Bayan wasu shekaru Jaduwa da Sara sun zama manya sosai, dan sun kai shekara 5 5. Lokacin kuma Jalit ke da shekaru 13 a duniya. In Hajiya Hafsa ta tafi makaranta ta bar ta, zai ja ta ya kai ta ɗaki ya yi ta mata wasa irin dai na yaran nan. Tunda shi ma ba wani abu ya sani ba, shi dai kawai yana sha'awan ya dinga wasa da ita ko yana shan nononta. Hajiya Hafsat tunda Allah da ya yi ta bata taɓa son kwanciyan Hajiya Hafsat Allah da ya yi ta ba mai son kwanciyar yara ba ne, shi yasa ma take ba mai son tara yara ba, shi yasa take family planning. Tun daga Jaduwa bata sake samun cikin, a cewanta sai ta kammala makaranta, dan a shekaranta na ƙarshe take, shi yasa kwata-kwata bata kula da Jaduwa. Komai mai aiki ne take mata. Alhaji Hassan ya yi faɗa, dan ya yi faɗan har ya gaji. Hajiya Maryam ma dai ba wai ta damu da kula da su ba ne, amma tana ɗan ba su lokacinta ko kaɗan ne, don ita tana son haihuwa. Zama ne dai ba sa yi tunda ta haifi Sara, ko wani cikin zubewa yake yi. Sai da ta yi shekara 6 da haihuwan Sara ta samu wani cikin ya ƙi zama, ya zauna, shi ne ta haifi Muhibba.
Tuni su Jaduwa suka fara zuwa makaranta. Su ma suna da hazaƙa sosai. Komai nasu ɗaya ne da Sara, tun da girmansu ɗaya. Tana girma ne abu yana ƙara ƙamari tsakaninta da yayanta Jalit. Tun bai san abin da ake kira da mace ba har ya zo ya sani, don tun a shekara 15 ya fara sanin mai cece sha'awa. To, tun da ka sani, ni kuma zan dakata a nan, sai mu haɗa a littafi na biyu. Kada ku manta da wannan littafi mai suna Kai Ka Ja Min, wanda Aunty Baby ta rubuta. Ni kuma Maman Yusuf na karanta. Sai mu haɗa a littafi na biyu don jin ya za ta kasance.